Halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya game da yaƙin da ake ci gaba da fafatawa tsakanin ƙasar Iran, Amurka har ma da Isra'ila. Ƙasar Iran ɗin na ci gaba da kan mai uwa da wabi ga ilahirin sansanonin sojojin ƙasar Amurka da ke Gabas ta Tsakiya, har ma da ci gaba da lugudan wuta a birnin Tel Aviv. Ga dai kaɗan daga cikin sharhi da fashin bakin da Baba Bash ya yi game da halin da ake ciki a wannan yaƙi.
An ta fara nuna wa duniya cewa isasshiya ce ita. Saboda kowa ɗazu ɗin nan an kai wani wawan farmaki a matatar mai da Saudi Arabia take da ita ta Aramco, wanda kuma an yi ɓanna mai yawan gaske, duk da dai kafofin yada labarai na duniya, musamman daga yammacin Turai, waɗanda suke kare matsaloli da illolin da ke faruwa, ba su cikakken bayani ba. Kuma idan aka riga aka duba, ko ɗazun ma an ce an kai farmaki a fadar gwamnatin Benjamin Netanyahu a Isra'ila. Kuma har yanzu maganar da take yawo a cikin zukatan al'umma, shin ina Netanyahu? Kafofi da yawa na manyan jaridu sun nuna Netanyahu baya Isra'ila, yana ƙasar Jamus saboda neman mafaka. Amma idan ka duba Ayatollah Khomeini marigayi, ai Putin ya nemi ya bashi mafaka kafin a kawo wannan farmakin, cewa bisa ga masaniyar da yawa kafofin tattara bayanan sirri a matsayinsa na tsohon agent na KGB wanda ya aiki na leƙen asiri, ya ce ya samu daga tsofaffin abokansa cewa ana shirin kashe Ayatollah Ali Khamenei. Ya nuna masa cewa bari mu baka mafaka. Ya ce ai ba wata mafaka da take kare mutumin da Allah ya kawo ƙarshen rayuwarsa. A bar ni in mutu a cikin mutane na, a bar ni in mutu a cikin mabiyanmu, a bar ni in mutu a cikin 'yan ƙasar Iran, 'ya'ya da jikokinmu, su tuna mu cewa mun bar musu abubuwan tarihi wanda muka yi da cewa za su ɗabbaka, za su ɗauka, za su ɗora daga inda muka tsaya. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke nuna cewa, kamar yadda na sha faɗa a sauran shirye-shirye da nake tun kafin a kawo ƙadamin wannan yaƙin da aka fara ranar Asabar ɗin da ta gabata, abubuwa sun canza salo da kada mutane su tsammaci cewa irin wani yaƙi ne kamar wanda aka yi na kwanaki 12 da suka wuce tsakanin Isra'ila da Amurka da Iran. Wannan karan Trump ya zo da wata bida'a wadda inda gaske yake din, to babu wani mai fashin baki a Yakubu wanda zai iya gaya maka cewa ga ƙarshen da za a kawo ƙarshen yaƙin, domin abin da Trump yake ikirari, ba za mu daina kai hare-haren mu ba sai mun tabbatar da dukkan bukatunmu da muka sa a faifai ko akan tebur, sai mun cimma bukatunsu. Ɗaya daga cikin abin da yake nufi a nan shine batun mallakar makamin ƙare dangi. Abin da na yi imanin kan cewa ita Iran ba wani mahaluki a doron ƙasa da zai iya nuna mata jan idan da yau za ta watsar da nuclear program ɗin da ta yi nisa a wajen mallakar makamin kare dangi. To kaga ka kalli abin a cewa gobe zai kare ji, in kaga ya kare sai idan Trump ya yi amai ya lashe. Amma daga lokacin da ya ce zai tabbatar da abin da ya faɗa, daga lokacin da yaƙin zai tsawaita, domin Iran ba za ta ba da kai koriya.
Amma an jiyo shi yana cewa Iran ɗin sun buƙaci a zauna a teburin sulhu domin a tattauna. Duk da ita Iran ɗin kuma ta ƙaryata ita wannan labarin da shi ya faɗa. Ya kake kallon wannan?
Ko ni na ƙaryata, ba ma Iran ba, su mahukuntan ƙasar Iran ɗin. Ko ni babu ba shi a matsayina na masanin shigi da ficin harkokin kisisina Saboda abin da yake faruwa a duk gabaki ɗaya, America ta gina akan propaganda da propaganda da ƙirƙirar ƙarya da abin da ake kira disinformation, misinformation, ba da labari ba yadda yake ba, kuma kin ba da labarin yadda yake.
Me yasa ka ƙaryata?
Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake ni da na ji ɗin ma I laugh it off, dariya kawai ne. Na san babu yanda za a yi in dai waɗannan masu rauni da alkyabba ne, kada ka taɓa tunanin cewa wai za su nemi tayin sulhu a halin da ake ciki a yanzu, ba gaskiya ba ne.
Amma misali, ta wace fuska kake ganin su ƙasar Iran za su iya rama wannan barnar da aka yi musu, musamman ta kashe shi Ayatollah Ali Khamenei?
To in aka duba fuskar da za su rama gayya, ai maganar kashe ko ai tunanin kashe wani figure irin nan wanda aka yi wa Ayatollah, ba dai ka ce ko na Benjamin Netanyahu ba ko ka ce Donald Trump. Akwai wani abu guda ɗaya wanda Iran ta biyo gudaban da in bannan ta tabbata ta cimma burinta, Amerika ta durƙushe. Na farko shine kadarorin Amerika da ke Gabas ta Tsakiya da military bases na sansanin soji. In dai ta ƙoƙari Iran ta lalata waɗannan, Amerika tana yaƙi yau a duniya da matsaloli daban-daban. Bangaren tattalin arzikin ƙasa, abin da ya shige mata makogaro ne. Yunkurin China ta karɓe kambu na mafi ƙarfin tattalin arzikin ƙasa daga nan Amurka, abin da yake hana Donald Trump ya bacci da idanu guda biyu. To kaga daga lokacin da aka ce Iran ta yi nasarar lalata da yin fata-fata da dukiyoyin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya, to an mai da hannun agogo baya. Amerika za ta kai lokacin da za ta rasa abin da ake kira super power status, wannan matsayi na mafi ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a duniya, wanda kuma duk ƙasar da ta rasa wannan kambun, to tasirin ta na faɗa a ji da yin ruwa da tsaki.
akan abin da bai ma shafe ta ba, to za a kashe mata karsashi akan wannan.
An ga 'yan ƙasar Amurka sun fito a Amurka suna ta zanga-zangar nuna ba sa goyon bayan wannan yaƙin da Trump yake da ƙasar Iran. Me hakan yake nuna?
To, wannan wani abu ne wanda yake 'yan ƙasar suna kallon cewa duk wani yaƙi da ake a duniya da taxpayers' money ake, da kuɗin masu biyan haraji ake. Saboda haka wannan zai deplete resources, zai ƙarar da albarkatun Amurka, kuma abubuwa ne waɗanda yake yaƙi duk inda yake a duniya, kowace ƙasa da ka gani, duk ƙarfinta da duk rauninta, ba kowa yake son yaƙi ba, saboda yaƙi akwai asara a ciki. Asara guda uku ce: za a yi asarar dakaru, za a yi asarar albarkatu, za a yi asarar kuɗi. Saboda haka in aka tsaya aka duba, za ka ga Amerikawa suna kallon cewa ba adalci ba ne Trump yake musu. Yau a ce ga rawar da Amerika take takawa a yaƙin Ukraine da Rasha, yau ga abin da ya faru a Venezuela akan gwamnatin Nicolas Maduro, yau ga abin da yake faruwa a Palestine tsakanin su Benjamin Netanyahu da ɓangaren 'yan Palestine, yanzu kuma ga wannan sabon salon yaƙi da aka fara aka sa masa ɗan ba tsakanin Iran da Isra'ila da Amurka. Abin ya yi wa yawa, so zai drain resources, zai cinye ƙarfin tattalin arzikin ƙasar da sun sani da shi suke wukar gindin yin kuri a duniya cewa su sun fi kowa ƙarfi a duniya.
Wasu suna tambaya wai me hikimar Iran na kai hari ƙasar Saudiya da sauran ƙasashen Gulf da suke kewaye da suke wannan yankin na Gabas ta Tsakiya, maimakon kai harin Amurka da Isra'ila da ake yaƙin da su?
A ai dama ita Iran ta fito point blank, ta fito public clear, ta fito karara, ta fito free falo, ta gaya duniya in har Amurka da Isra'ila suka kai mana hari, to za mu total declaration of war akan waɗannan, za mu ayyana yaƙi da kan mai uwa da wabi akan wannan ƙasashe guda bakwai da yake yankin Gulf. Kuma dalilin Iran shine sun yi imani da su ake amfani a matsayin 'yan baranda da duk irin cin mutuncin da ake wa Iran. Saboda haka wani abu ne wanda dama ita Iran bata koyi ba, ta ce ba za mu kai hari a cikin gidan Amurka ba, amma waɗannan ƙawayenku waɗanda da su ake haɗa baki ake mana raddi akan abubuwan da suke faruwa a yanzu, ba za mu bar su sha ba.
To, ana ganin su za su iya mai da martani?
Suwa?
Su ƙasashen da ake kai harin ƙasar, musamman kamar su Saudiya da sauransu.
Ai duk gaba ɗaya idan ka haɗe su ba za su iya tare Iran da sunan kai mai da martani ba. Saboda haka scope ɗin yaƙin da operation ɗin zai canja, ya zamanto cewa ta ɓangare biyu ake yaƙi. Za a ci gaba da kaiwa Isra'ila hari babu kakkautawa, za a ci gaba da kaiwa waɗannan ƙasashe guda bakwai na yankin Gulf babu kakkauta. Kaga dama da hauni yaƙi yaƙi a tsakanin ɓangarori guda biyu, wanda Iran ce ta riƙe gabaran yin haka. Iran ta fara nuna wa duniya cewa isasshiya ce ita, saboda kowa ɗazu ɗin nan an kai wani
Shi kuwa ɓangaren Sheikh Khamis Almisri daga nan gida Najeriya ya aika zazzafan martani ne zuwa ga mahukunta a wannan ƙasa game da matsalar rashin tsaro da take ci gaba da janyo asarar rayukan al'umma a yankin arewacin Najeriya.
Yaya wani kare ɗan kariya zai zo ya dinga harba mutane, yana yanka su, wai yana kabbara yana cewa Allahu Akbar, wai musulunci ne wannan? Wani musulunci? A ina ne aka samu wannan musulunci? To wannan wani abu ne wanda na faɗa, zan nanata kuma zan ci gaba da nanatawa. Wani abu ne shiryayye wanda yake an kitsa. Yanzu kaga abun ya koma Bauchi. Gwamnan su ya ce akwai over 10,000 bandits, sama da mutum 10,000 na bandits a wannan rukunin axis ɗin Bauchin. Su suke terrorizing Alƙaleri da wasu wurare. To ba musulunci ba ne, wani abu ne da aka kitsa, aka shirya, aka kawo da yawun wasu mutane da kuma tallafinsu da kuɗinsu. Kuma wasunsu suna zaune ma a cikin birane suna kallon abin da ke faruwa. Kuma gwamnati ta gaza yadda na faɗa. Domin in gwamnati bata gaza ba, babu yadda fa za a yi wani mutum ya zagi wani kare daga cikin karnukan siyasa, kuma a je a ɗauko shi a kama. Wani ne zai shiga TikTok misali, ko YouTube, ko Instagram, ko whatsoever, ya faɗi magana, sai kawai jami'ai su dinga tracking, a dinga tracking a duk inda yake, sai an je an tsamo shi an kama. To in wannan ana da wannan access ɗin, yaya su irin Turji zai yi magana ya sako ma al'umma yana kuma rayuwa abinsa? Kuna ko fahimta? Wai shin ba wani gwamna ba ne ya ce duk wani ɗan ta'adda da yake kai komo, yake kara kai na ya fita ya je ya dawo, ina kallon shi a waya? To me ya hana a in masu? Shin wai ba wani gwamna ba ne ya ce ya ɗauko 'Yan tauri daga Borno da Yobe, ya sa su cikin daji, suna sun shiga, aka kira su aka ce su fito. Ba gwamna mai ci bane faɗo na magana? To kuma wani magana za ka gaya mani? Shin wai ba gwamnati bane ta dinga faɗa cewa za a faɗi mutanen da suke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, za a faɗa? Har yanzu an faɗa? Sai in mutum kawai bai bi gwamnati ba shikenan sai a laƙama mashi a ce wai yana taimakon 'yan ta'adda saboda shi bai tare da gwamnati. Kuma da zaran ka bi gwamnati shikenan sai a gafarta maka zunubanka, a yafe maka kurakuranka. Wai ba haka ƙasan take ba? Yanzu mutum nawa ne shugaban EFCC ya dinga damun mutane da maganganu na ƙaryace-ƙaryace, in ban kama shi ba, in ban yi kaza ba, za a yi kaza. To ka kama shi, an sake shi, an ma ba shi dama ya tafi hajji. Ba ma wannan ba, yanzu yana ɗaya daga cikin waɗanda za su tara ma wata jam'iyya kuɗi na kamfen. To me amfanin kama? To muna da buƙata, yadda nake faɗa, mai dinga jafa'i jafa'i sosai, muna da buƙata. Saboda wannan abu da kuke gani, gwamnati ta san masu yi, ta san masu yi, amma saboda talakawan ba suke gabansu ba kawai. Ba mai maganan ƙasa, ba mai maganan talaka, duk abin da concentration ya koma 2027 kawai. Kowa yana mai tara kuɗi na tarawa, mai badawa na badawa, ana ta tunanin ya za a yi a retaining seats in koma kan kujera kawai. Fa shine abin da ya dame su. Amma duk wanda za a kashe ma kawai tafi shikenan, lokacin shi yayi, su bai dame su. Sai wani solobi ya dame kawai da rahoto, kullum shi yana nan wai da takarda, wai da waya, wai yana nan yana ɗaukar rahoto. Muna 'yan ƙasa, ba daga Chad muke ba, ba daga Kamaru muke ba, ba daga wani yanki ba, wai kana nufin wai bakin da Allah ya tsaga wai shikenan wai bam, wai sai mu sa kwaɗo mu rufe shi. Kai ba zai bai. Ai in kaga ba mu yi magana ba, ba mu ji maganan ba ne ko ba mu karanta ba, amma in mun karanta sai mun yi highlighting, mun gaya ma duniya abin da ake ciki insha Allah. Kai kuma rahoto ka ɗauka ka kai China. Abin ba hankali, ƙasa ba focus, ba focus. Ba mu san ina ƙasan take tinkara ba. To in a haka an ci gaba, mana in abin ya ɗaure ya miƙe, kana ga ya za a yi? Ya za a yi? Gwamnan Bauchi jiya yake cewa kusan 'yan bandit, 'yan bindigan daji sun yi taking over Bauchi ma. Abin da yake faɗa kenan. To sai mutane su dinga pretending, kuma sarakuna kowa ya ja bakin shi ya yi shiru saboda tsoron rawaninsa. Ba wanda zai iya protecting interest ɗin talaka. Kowa ya yi shiru. Wani irin abu ne wannan? Allah ya ji kan dattijo irin Hassan Usman Katsina. In yana raye ba yadda za a yi irin wannan tsiyatakun da cin kashi a dinga ma al'umma shi, ba zai yiwu ba. Saboda mutum ne ya san nasa, yana faɗa da nasa, yana faɗa don nasa. Amma yanzu duk waɗanda prominent figures ɗin da muke tunanin su ne za su iya faɗa a ji, sai a laƙa ma maka kaza, a ce kaza. A to misali, ko da bindiga gare ka, misali yanzu kana da license, ba a cikin constitution ba an baka dama ka mallaki bindiga ba in kana da license? To in an same ka da wannan sai a ce wai kana taimakon banditry. Kar ku manta fa akwai yaron da aka kama. Yaron da aka kama tsakanin Nijar da Nigeria. Ya ce idan ya siyo makaman, an kama shi da bindigogi sun fi 60. Ya ce sojoji ne suke escorting nashi tsakanin Nijar da Nigeria, ya tsallako ya wuce. To wanda aka kama da bindiga ɗaya biyu shi ne ya zama yana taimakon ta'adda? Akwai hira da na ji da aka yi da wani soja. Yana sharing worst experience ɗin shi a soja.
Yake cewa babban abin da ya touching nashi badly, ya ce a nan Zamfara sun tafi, sun je sun samu wani factory, wani ne yake manufacturing AK-47 a lokacin. Shi ya yi karatu ne a Russia, shi wannan yana manufacturing AK-47. Suka kama shi kuma ya kera su, su ma ga su nan, ba za ka taɓa iya cewa local made ba ne wannan, dan ba ta da bambanci da irin wanda ake importing daga Russia din. Ya ce da muka kama shi kawai sai ga signal in less than 24 hours aka ce mu disengaging ɗin shi kawai, mu sake shi. To ka gaya min wani abu ne wai ba a sani ba. Ana magana wai an tura ga kuɗi, wai an kashe biliyan kaza akan tsaro, wai an siyo jirage, an yi kaza, an yi meye. Wani abu ne fa tsakanin haɗaka daga ƙasashen waje da wasu daga cikin jama'a. Kar ku manta fa, a lokacin Buhari, Allah ya ji kansa, da ya importing wasu jirage daga America, wai sai aka ce wai an sa condition, wai kada a yaƙi da su, kada a yi kaza. Ko manta wannan magana? To wai kai da ka siyo wuƙa, ka siyo ta ne ka dinga kallon ta, koko ka siyo ne ka yanka kaza da rago? To wai sai wanda zaka sayo wuƙa ya ce wai to ga ta nan ka siya, amma kar ka yanka komai, ka je ka aje. To me amfanin sayo wuƙa? To abin da ya faru kenan fa. An siyo jirage, amma jirage aka ce wai sharaɗi wai ba za a yi amfani da su ba, ba za a yi kaza ba. Ah, to anya wannan bai alamta cewa su American nan suna da gudunmawa da suke ba mutanen nan? To malamai, abin da nake faɗa, duk abin da ka gan shi ya yi farko, Allah ne kaɗai baya ƙarshe. Kuma in Allah ya yarda a tafi zuwa. In Allah ya yarda irin wannan tafiya, Allah zai taimaki talakan Najeriya, zai kawo mishi wani sauyi. In Allah ya yarda. Duk sanda ka samu gaba, ka yi jafa'i. Duk mutumin da yake da hannu a cikin wannan al'amari, ko da taimako, ko da kuɗi, ko da lokaci, ko da ƙarfi, yadda suka tarwatsa al'umma, Allah ka tarwatsa iyalansu. Yadda ake kisan al'umma, Allah ka sa a ƙare iyalansu. Yadda suka hana mutane zama lafiya da su da iyalansu, Allah kar ka zaunar da su lafiya. Kuma kuɗaɗen da suke tarawa, Allah kar ka sa su ji daɗinsa. Kullum addu'an da za ku nuna musu kenan. In kana gani kai kafi ƙarfin talaka, akwai sama da kai.
Insha Allah.
Dole ne mu yi addu'a, mu jajirce, mu koma ga Allah subhanahu ta'ala. Amma abu ya yawa. Ba ka da wani aiki sai dai a ce an kashe mutum 10, an kashe mutum, an yi kaza. To har yaushe wannan abu zai kare? Har yaushe? Kuma abun nan daɗa damalmalewa yake gaba ɗaya, an ma rasa kansa, an rasa samansa. Sojoji sun zama kawai ga su nan, su ana victimizing nasu. An kama ka, an tura, an kashe kaman kaza. An baka bindiga, an ce kaza. Wani soja ke gaya min bindigogin da mutanen nan suke riƙe da shi, mu ba mu da irinsa, saboda namu bindigogin girma ya kama su. Bindigogi ne su malam, koya inda ka san irin ka siyo mota Belgium, ka san da ka sa ka je wani canji ta canza, to haka bindigogin su yake. Ya ce amma namu in suka ɗauki zafi ma, kai kanka sai ka sa abin hand glove, saboda zafin ma zai ƙona ka, saboda ta riga ta girma ya kama ta, ta gaji. Ta amma kula ana gaya mana cewa an siyo makamai, an yi kaza, an yi kaza, ba wani canji. Duk kuma wanda ya hau kan karaga, in ya ɗan ɗare kujera ce wai babu matsayarta ga 'yan ta'adda, nan da ƙarshen shekara ɗan ta'adda kashin shi ya bushe. Ba wani bushe wanda ya tashi yake ma da wari. A to ba ga sanan suna cin kansu ba baka ba. In ba cin kare ba babbaka ba, 'yan ta'adda su ce wai sun sa miliyan 100 duk malamin da zai tafsiri sai ya biya a Kebbi. Wani irin abu ne wannan? To Allah muke roƙo subhanahu ta'ala Ka yi mana taimako da taimakonka. Idan ɓanna ta yawa, da nagarin da wanda ba nagarin ba ma, kowa zai ɗanɗana kuɗarsa, kamar halin da muke ciki a yau. Kaga yanzu duk sanda za ka yi tafiya kana tsorace, kamar kana Afghanistan ko kuma kana Iraq. In dai ka fita sai ka dawo. Jiya ina tare da wani alhaji maƙoci na, yake gaya min akwai wani ƙanin ko ɗan abin nan, abokin ɗansa ne ko abokin ƙaninsa ne, tsakanin Tsafe da Gusau, ya zo kwanaki 5 da suka wuce, kawai aka harbe shi aka ya rasu har lahira cikin azumi, yana azumi. Me yayi? To Allah muke roƙo ka mana taimako.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar musulmi a faɗin duniya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku da farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.